Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Lima. Kamar yadda kuka sani, yadda al'adar wannan shiri take na ɗauko batutuwa daban-daban da suka shafi al'umma, musamman a wannan nahiya tamu ta Afirka, kai da ma sauran faɗin duniya baki ɗaya. Yau ma kamar kullum shirin ya ɗauko batu mai mahimmanci a inda za mu tattauna tare da baƙi na musamman. A wannan rana shirin namu zai mai da hankali ne wajen tattauna akan matsalar ƙarancin ruwan sha, musamman a arewacin tarayyar Najeriya, tare da baƙin namu na musamman. A karan farko muna yi wa Dr. Sadiq Mai Yafe barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka. Masha Allah. Sai kuma wato Dr. Salman Gambo. Mune maka barka da shigowa, Dakta, cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin yin tambaya ko neman ƙarin bayani, ko kuma wato ainihin bayar da taku irin gudunmawar ta kan lambobin wayar mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Haka kuma za ku iya turo da saƙonninku ko kuma bibiyan mu ta kafofinmu na sadarwa na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. A Dakta, kaji batun da za mu tattauna a wannan rana.
Ƙwarai kuwa.
Matsalar ƙarancin ruwan sha a wato ainihin tarayyar Najeriya, musamman arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya.
Idan muka ce ƙarancin ruwan sha, za mu so mu ji menene abin da wato ainihin ake nufi da wannan kalma ta ƙarancin ruwan sha.
Wato abin da ake nufi da ƙarancin ruwan sha shine shi ɗan adam akwai adadin ruwan da yake buƙata a kullum na amfani. Misali, daga lokacin da mutum ya tashi daga bacci har zuwa lokacin da mutum kuma zai koma bacci. Wato ina nufin Gaba ɗaya wuninsa.
Gaba ɗaya wuninsa.
Misali, kaga kayi maganar arewacin Najeriya. Kaga yawanci arewacin Najeriya ana magana kamar na musulmai.
Haka.
To kaga a musulunci da farko mutum ya tashi da safe yana buƙatar ruwan da zai yi alwala, ya yi sallah asuba. In ya tashi ya gama sallarsa, sannan kafin ya ci abincin safe zai wanke bakinsa, kuma duk da ruwa zai amfani.
Haka.
Sannan wajen wanka, mutum ya gudanar da aikinsa da komai, duk dai dole sai da ruwa. To saboda haka akwai adadin ruwan da mutum yake buƙata a rana.
A kowace rana.
A kowace rana. Let's say kamar ana buƙatar kamar lita 20 zuwa lita 50. Tunda abincin da za a dafa a ci shi ma dole da ruwa.
Da ruwa.
Komai in an ci abincin shi ma za a sha ruwa.
Sannan a wanke hannu. ko abin da
Sannan a wanke hannu, duk abin da aka yi da ruwa. To in ya zama da cewa wannan adadin ruwan da ake buƙata, mutum yake buƙata a rana ya yi ƙaranci, to za mu iya ta'allaka wannan da cewa an samu ƙarancin ruwa.
Kenan idan mutum yana buƙatar misali lita 35 ko 40, sai a rana ya samu lita 20 ko 15, wannan za mu iya kiransa da
Yawwa. Ya zama ƙaranci. Wani lita 20 ɗin ma baya iya samu A rana.
a rana. Bayan kuma yana da buƙatar lita 40 ko 35.
Yana buƙatar lita zuwa 50 shine mutum zai yi komai nasa daidai wa daida.
Ba tare da ya samu matsala.
Ba tare da ya samu wani matsala ko bai yi wani abu ba, ya yi abu daidai yadda ya kamata.
To
So in aka samu akasin haka, ya yi ƙasa, to shine za a iya cewa an samu ƙarancin ruwa.
Na'am. To masha Allah, bari mu koma wajen Dr. Sadiq. Dr. Sadiq, kaji yadda Dr.
Dr. Salman.
Salman. Dr. Salman, kaji yadda Dr. Sadiq ya kwararo mana da bayani akan shin menene ma ƙarancin ruwa da kuma irin amfanin da shi ruwa yake da shi a rayuwar ɗan adam tun daga lokacin da ya tashi daga bacci har zuwa lokacin da ya kwanta. Ƙila ma har a cikin baccinsa idan ya tashi fitsari ko wani abu dole zai buƙace shi, ko ma ƙishirwa ta tashe shi. To za mu so mu ji Wannan ƙarancin ruwan sha, wane ne yake da alhakinsa, ko mu ce wa ya ta'allaka da alhakinsa a cikin al'umma? Kafin nan, idan muka kalli arewacin Najeriya, za mu ga cewa wato ainihin bai daɗe da fita daga yanayi na ruwan sama ba aka fara samun wannan matsala. Tunda ina tunanin bai wuce watanni 2 ko da ɗan wani abu ba da tsayawa ko kuma dakatawa ruwan sama a tarayyar ta Najeriya, ko mu ce arewacin ƙasar, gashi an fara samun wannan matsaloli na ruwa. Kusan za mu iya cewa wannan matsala ta ruwa a ina ta samu asali ko tushe?
To, masu kallonmu da sauraronmu, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda dan uwana ya bayani, matsalolin ruwa a arewacin Najeriya da kuma ainihin kansa mai ake nufi da shi ƙarancin ruwa. Ina tunanin yayi wannan bayani da kamar yadda ya gabata.
Haka.
Ni kuma zan dora misali kamar yadda aka buƙaci ne na yi, wa yake da alhaki akan shi wannan ruwan, misali karancinsa ko kuma a akasin haka. Na farko za mu kalli abin ne ta guda kamar uku haka. Wato shi ruwa yana da tsatso guda uku. Akwai na farko wanda ruwan sama ne, wanda daga sama Allah yake saukar da shi. Sannan kuma na biyu wanda daga can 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 taurariyar ƙasa, wanda yake tsatsafowa daga ƙasa.
Kamar na rijiya kenan ko?
Yawa, kamar da zaka an haƙa rijiya, wanda kuma zaka an yi borehole, wanda dai zaka an yi haka dai, wani dan komi haka dai, wanda za a tona shi a samu ruwa shi kuma. Sai shi kuma na uku, ruwa ne wanda za a same shi wanda tafiya yake yi, ko kuma a'a da'iman a wannan yake. Misali kamar a ce ruwan teku, ruwan kogi, wanda dai ya danganta Yawa, kududdufi, ya danganta ga inda ainihin shi yanayin gurin yake.
Ko kududdufi.
To mafi akasari idan ya kasance gari, misali tunda an yi magana ne akan arewacin Najeriya, za ga waje ne da yake kamar yana da, a turanci ake cewa dry, waje ne yake da dan busasshen yanayi kamar yadda sauran ɓangarorin Najeriya yake. Misali kaga za mu iya cewa ɓangaren da ya shafi kamar nan ɓangaren arewacin Najeriya, an yi magana abin da ya shafi can arewa ta yamma, arewa ta tsakiya, arewa ta gabas. So a ina matsalar ta fi faruwa a cikin waɗannan yankuna? Matsala inda ta fi faruwa shine mafi akasari ta fi faruwa a arewa ta yamma. Saboda me yasa? Yanayin ainihin
Yanayin gurin.
Yawa, yanayin gurin, yani ƙarancin ruwa da saboda in ka auna mizani daga can, in an ce arewa ta yamma da arewa ta gabas an dan fi samun ruwa, akwai dan wannan tazarar haka. So idan muka duba wannan sai muga cewa abin da yasa na ce ai arewacin Najeriya kuma arewa ta yamma ita ma, saboda me? Wannan jihohin da suke wannan tsekon wurin sun fi samun wannan matsalar ta ƙarancin ruwa. Kamar yadda kai magana cewa bacin wata 2 da ya wuce har an fara ganin wannan matsalar ta ƙarancin ruwa. To mafi akasari gaskiya matsala ita ma zama kalle ta ta ɓangare kamar biyu zuwa uku. Abu na farko shine za mu ce ga mahukunta, wato gwamnati kenan. Na biyu su kuma su yanayin mutanen wurin kansu. Na uku su kuma yanayin ainihin kansa shi tsatson wajen ya yake.
Yanayin ƙasar gurin.
Yawa, yanayin ƙasar wajen. Saboda idan ya kasance waje ne ba shi da ruwa, ko kuma ruwa bai ratsa ta wajen ba, ko kuma ba a samun ruwan ruwa a wurin, to kaga akwai matsalar ruwa a wannan wurin. Ba za mu ce matsalar gwamnati ba ce. Sannan kuma na biyu shi kuma matsalar mutane su kuma shine, so ina so magana gwamnati ta zo ta ƙarshe. Matsalar mutane shi kuma shine akwai wannan wurin, amma kuma me sai a mai da shi waje ne wanda bai kamata a ce ya zama juji ba. Inda ba inda za su samu ruwa, misali tafki ne da yake taruwa an yi ruwan sama, sai ko kuma a ce dam misali haka. Saboda kaga mu ana can ɓangaren mu ana gina dam inda ba mu da ruwan. Kamar yadda na faɗa dai, ya danganta ga yanayin waje. To in babu wannan dam ɗin, mutane sukan iya gina rijiya, ko kuma in ba su da ƙarfin da za su gina rijiya, sukan iya korama dai haka, je a je a kalato ruwa, a je a samu a abin nan. Sannan na uku shi ma daga ɓangaren gwamnati, wadata ɓangaren gwamnati shine ita gwamnati ita ce take da alhaki, tunda gwamnati ce ta al'umma, an ce ta mutane ce. Saboda haka ita take da alhaki ta samo da mutane ruwa na sha. Akwai wani hasashe da aka yi na yani hukumar kula da yara ta duniya. Ina tunanin akwai wani research nasu da suka yi a shekarar da ta gabata 2017, cewa a duk cikin yara guda ɗaya, duk cikin yara guda huɗu na duniya, to za a sami yaro ɗaya zai samu ƙarancin ruwa nan da zuwa 2040, that is 2040 kenan. So me ya kawo wannan matsalar? Kasancewar rashin kula daga gwamnatinsu. Mutanen nan suna zaune ne tsatsan a wannan wurin. So amma kuma wata gwamnatin ma bata ma san da su ba, ko kuma a'a an gina dam misali zai ɗau mutane miliyan 3. To zamani ya ci gaba, tunda Ana samun karuwar al'umma, to sai kuma ya kasance wannan shi dai wannan da ake da shi ba ƙara sabo ba, sai kasance kuma mutane kuma yawan su ya karu.
Ba ƙara
Kaga nan ma an samu matsala. So wannan gazawa gwamnati ce. Sannan kuma again, shi kansa in an akwai shi din ma, misali idan an yi shi ma ko kuma gwamnatin ta yi, ba a tsayawa ana yi wanda ingantacce wanda zai wadata mutane. Na farko zaka ga ruwan nan yana zuwa baya isa, ko kuma a ce ga dai famfon da an yi wayarin, an yi komai, to amma kuma ruwa baya zuwa. So wannan shine matsala. Matsalar gwamnati ta fi yawa gaskiya. Shi sa na zaɓi na bayani akan yani matsala ta gwamnati.
To kafin kai mana bayani akan matsalolin gwamnati, bari mu dawo wajen dan uwa Dr. Sadiq.
Insha Allah.
Dr. Sadiq, ka ji yadda Dr. Salman ya kwararo mana.
Dr. Salman. Gaskiya.
Za mu so mu ji, shin matsalar ƙarancin ruwan sha ta tsaya a iya cikin birane ne saboda nan ne ya fi tara yawan al'umma, ko a'a ta ratsa har cikin ƙauyuka da wato ainihin guraren da al'umma ke rayuwa wanda ya yi nesa da birni?
Eh to, zan ce ta ratsa cikin ƙauyukan, saboda misali ai ruwan ma akwai, muna ruwa kuma akwai ruwa. Kaga akwai yanayin ƙauyukan da in ka shiga, in ka ga ruwan da suke mu'amala da shi a garin, kai ba ma maganar sha ba, wanka in aka ce ka yi da shi ba za ka iya yi da shi ba.
Saboda yanayin Ƙazantarsa.
Saboda yanayin kalar sama. Za ka ga ma ya ma tashi ma da kawai ka dinga kallon sa a wani tsaftataccen ruwa, ya koma kamar irin a ruwan sama, ruwa ya taru a waje haka, zai koma irin haka. Amma su mutan ƙauyen suna gani kamar wannan ruwan su suke ɗauka su yi amfani da shi na amfani yau da kullum ɗinsu.
Na sha, na girki,
Na su girki, su sha, su wanka, duk su gudanar da abubuwan yau da kullum ɗinsu da su. Amma wanda in ɗan birni ne je ƙauyen, ba zai iya wannan rayuwar da shi ba.
Shi ba zai iya saboda yanayi na ruwa.
Ba zai iya Saboda yanayin na tsaftar ruwa.
Kenan matsala ta ƙarancin ruwan sha ta kewaya har cikin wato ainihin ƙauyuka, ba ta tsaya iya cikin birane ba.
A ba iya cikin birni ta tsaya ba. Kuma in ka duba ka ga ai misali kamata ya a ce ma ai tunda ta shiga birni ai dole ta je ƙauye, tunda ai birni ne ma ya kamata a ce an fara kammala abin ruwa a birni tukunna a je ƙauye. To birni ba ta Bahaushe ya ce gida bai ƙoshi ba za a kai waje.
Ba za a kai waje ba.
To kaga sai an gama da mutan birni sai a kai musu ƙauye. To birnin ma ba ta ƙoshi ba.
To masha Allah, bari mu kuma wajen dan uwa Dr. wato ainihin Salman. Dr. Salman, kaji Dr. Sadiq ya ƙara mana bayani akan ita matsalar ma ba wai ta tsaya ne iya cikin birni ba, a'a, kowa sai da ta shafa, da ɗan birni da wanda yake rayuwa ƙauye, karkara da dai sauransu. A ƙasar Najeriya za mu iya cewa ƙasa ce wadda ta daɗe da kuma shugabanni waɗanda suke mulkar ta 'ya'yan wannan ƙasa. Ta sami 'yancin kai tun shekara ta 1960, kawo yau shekaru kusan 58 kenan. Kuma za mu iya cewa ko kuma ƙasa ce wadda aka ayyana a matsayin ƙasa da tafi kowace ƙasa arziki a faɗin Afirka, amma gashi har yanzu tana cikin wannan matsala ta ƙarancin ruwa, ba kuma jiha ɗaya ba ko biyu. Shin kana ganin kamar yadda ka fara yi mana bayani, akwai wani gazawa da gwamnatoci suka yi wajen bayar da gudunmawa wajen kau da wannan matsala ta ƙarancin ruwa?
To alhamdulillah, kamar yadda nake bayani ɗazu lokaci ya wannan ɗina. Idan muka duba kamar yadda aka buƙaci in yi magana yanzu, ita kanta ƙasa ta Najeriya ƙasa ce wacce da take da yawan al'umma duka a nahiyar Afirka. Sannan kuma duba da haka mun fito daga arewa a Afirka ta Yamma. So a Afirka ta Yamma nan akwai ƙasashe waɗanda suka kewaye Najeriya. Misali zan iya baka, ko da baka arewacin Najeriya ba ne, misali mun ɗauki tun daga ita kanta Najeriya ma, akwai Togo, akwai Ghana, akwai Chadi, akwai ina tunanin wace ƙasa ce ta gefen nan dai, waɗannan ƙasashen da na iya tunawa.
Kamaru.
Yauwa, Kamaru.
Da Niger.
Yauwa, da Niger mu. To kaga waɗannan ƙasashen, misali kamar Ghana da Chadi da Togo, suna iya wadatar da mutanensu da ruwan da suke buƙata. Amma a matsayin ƙasa ta Najeriya wacce take da arziki, take da yawan, saboda yawan al'umma mai arziki ne, banda kuma yanayin wadatar ƙasa da kuma ainihin al'amura da suke cikin ƙasar na arziki. So sai kasance waɗannan ƙasashen da suka kewaye Najeriya suna iya wadatar da ƙasashensu, duk da akwai ƙoramai, akwai ruwa, irin misali a ce irin wanda suka ratsa cikin ƙasa, Madatsun ruwa waɗanda suka ruwa ne wanda ya keta ƙasar ya shiga.
Madatsun ruwa, eh.
Kaga yanzu kamar akwai ruwan da ya taso tun daga, ina tunanin wace ƙasa ce ne, Daga Ethiopia ya ratsa Sudan ya zo shiga Najeriya, akwai wannan. Akwai kuma wanda shi kansa ma ya taso daga wata, ina tunanin can ɓangaren Afirka ta tsaki ta gabas ma nan ya sake rikitowa ta Najeriya ya shigo. Akwai kuma still wanda ya ta ɓangaren ta Afirka ta yamma ya shigo ta Central Africa, ya biyo ta Kamaru, ya ƙara ketowa Najeriya. So akwai irin ruwa irin waɗannan. So amma su waɗannan ƙasashen sun yi amfani da wannan ruwan. Kaga na ɗaya, muhimmancin ruwa yana da muhimmanci, za su iya amfani da shi ta hanya daban-daban, walau noma, walau kiwo, walau kuma samowa da kansu abin da ya shafi hasken wutar lantarki.
Wato shi ruwa ba iya jiki ake buƙatar sa ko wajen sha ko girki da sauransu ba.
Alhamdulillah.
Da adam yana buƙatar su don yin wasu al'amura na daban.
Yawwa, to shi sa dan adam baya iya rayuwa. Shi sa hikima ta Allah, wato duniyar ma kanta da ya tashi sai ya kewaye ta da ruwa. So kaga wannan ilhama ce ta Allah da yi da dan adam ba zai iya zama babu ruwa ba. So duba da haka, waɗannan ƙasashen kamar da nake faɗa suna da wannan himma da kuma ƙoƙari da suke wa mutanensu. Kamar sa kamar Najeriya, bai kamata a ce a yadda ake da yawan mutane da arziki da Allah ya hore ƙasar nan ba, a ce tun abin da aka gada daga Turawa har aka zo aka samu canji daga mulkin soja zuwa mulkin farar hula, wanda shine har yanzu ake gada. Kaga dole an samu yawan al'umma, sannan kuma su kuma ɗancan kayan aikin da aka saka su maybe sun gajiya, maybe a'a tsofaffin ma ba ma sa aikin yadda ya kamata, kuma za su zama cuta ce. Saboda me? Akwai kansa shi irin yanayin mashin, in ka siyo shi, in ya kasance akwai lokacin da Turawa suke bashi lokaci zai iya daina aiki, in kuma ka ƙi, to kuma zai iya zama cuta ga mutane. So yawanci akwai wannan sakaci da gwamnatocinmu da suke da shi na kula da wannan abubuwan.
Wato idan gejin wani inji ya ƙare ko na'ura na aikin da aka buƙaci ta yi, takan iya wato ainihin sauya aikin nata daga tacewa ƙila ko kuma bambance mai kyau da mara kyau wajen fitar da shi.
Yawwa, so saboda akwai wannan sosai. Saboda misali, ina tunanin, ban sani ba, ɓangaren arewacin Najeriya, kaga Jos, that is Plateau State kenan, akwai wani ɓangare da na taba zuwa gani da ido ne, ina tunanin yadda dai muka je, mun je ziyara ne haka wurin, ina tunanin ana ce mai Nasco ne ko kamfanin Nasco ne. Yawwa, so akwai waje wanda Turawa ne tun can can da suka yi amfani da wani ruwa da yake zuwa da mun samu wa kansu wutar lantarki. To wannan abun yana nan har yanzu, ban sani ba saboda ni ba dan Jos ba ne, amma dai ziyara ta kai ni ake gaya min wannan labarin, tunda kaga Najeriya ƙasa ta ce ta dole in san wasu abubuwan da suke cikin ta. So da na je na ga wannan wajen, aka ce tun sanda Turawa suka yi suke samo da wannan iya dan gurbin wajen da suka zauna wuta, so ya kasance har yanzu wannan wurin suna da shi, shi suke amfani da shi. So kaga sakacin gwamnati ne wanda kamata ya ce wannan ya kamata a sake ɗabbaka shi, ko kuma a yi sababbi saboda yawan al'umma ya karu, a'a ko kuma wasu kansu waɗannan injinan da aka sa a lokacin sun gajiya, dole a sauya su. Kamar yadda na faɗa, wannan ni ina duba ne ta mahanga cewa ya lafiyar al'umma za ta sun samu ruwan, amma ya lafiyar sa ta kasance. Akwai ruwa da yawa waɗanda idan al'umma ta sha, misali yanayin wurin, saboda idan ya kasance madatsar ruwa ba ta da kyau ko kuma a'a mashinan sun gaji, ba sa iya tantance ruwan kansa, saboda shi kansa ruwan sai an tantance shi yadda ya kamata.
Sai an tace shi.
Saboda za ga wani ruwan yana zuwa kamar da ƙasa, wani ma yana wari, wani ma dai gashi nan dai yana ɗiban kaloli daban-daban. So saboda haka kaga ya kamata a ce gwamnati ta tsaya ta yi tsanaki, ta yi duba mai kyau akan inda ya kamata da yawan al'umma, a'a ya kamata a ce an buɗe wannan wajen. To inda matsalar take faruwa a Najeriya, mu muna da yawan al'umma, amma yawanci gwamnati sakacin gwamnati, ba na son ta lakanta abin ga gwamnati, mu kan jama'a muna da wannan yani laifin namu. So kamata ya ce gwamnati idan an ce wannan abu ya yi shekara kaza ko kuma an samu yawan al'umma, a ƙara buɗe wani. In kuma an samu sauyin gwamnati ce, ita ma wacce ta zo ta gara, ita ma ta dora ta ci gaba.
To masha Allah, ina ganin bari mu je hutu kana sai mu dawo mu dora insha Allah.
Masha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya, a inda wannan rana muke tattaunawa akan wato ainihin matsalar ƙarancin ruwan sha a Najeriya, musamman arewacin ƙasar. Za mu je hutu, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau, Ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa tare da shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, yau shirin namu na tattaunawa ne akan matsalar ƙarancin ruwan sha a tarayyar Najeriya, musamman arewacin ƙasar, tare da baƙinmu na musamman. Kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin yin tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma bayar da taku gudunmawar daga ko'ina kuke a faɗin duniya ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 002491834434688, ko kuma ku ɗauka kai tsaye a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa Dr. Sadiq, ka ji yadda kafin mu tafi hutu shi ɗan uwa Dr.
Dr. Salman.
Salman ya kwararo da bayani akan wato ainihin wasu abubuwa da kan jawo ƙarancin ruwa.
Ƙarancin ruwa.
Daga ciki akwai wato ainihin barin su karan kansu da madaman da ake da su waɗanda suke bayar da wannan ruwan shan ba tare da an samar da sababbi ba. Akwai kuma wato ainihin barin kayan aikin da ake da su su yi ta aiki, su yi ta aiki, ba a samar da sababbi ba, kuma mai biyuwa wannan aikinsa ya ƙare wajen tacewa ko wani abu makamancin haka, wanda a ƙarshe yake haifar da wasu cututtuka, wanda in mun koma za mu ji irin cututtukan da wannan gurɓataccen ruwa yake bayarwa. A naka ɓangaren za mu so mu ji, bayan gwamnati, shin akwai wasu mutane da su ma suke taka wato ainihin rawa wajen ƙarancin ruwan sha a cikin al'umma?
Kwarai kuwa. Ka san dai abin in ya je ya dawo, ƙarshen dai akan talaka yake ƙarewa. Saboda yanzu za ka duba, da wuya ka samu layi baka ga gida ɗaya, biyu, uku zuwa biyar kowa ba shi da borehole ɗin tasa ta kansa ba. Kaga misali in mutum ya yi borehole tasa ta kansa, kaga ai ya haƙura da sai lalle gwamnati ta sama mai ruwan sha kenan.
Haka, tunda shi ga shi ya haƙa a gidansa.
Shi ga shi yana da tasa a gida, kaga ba sai ya jira gwamnati ba. Amma kaga misali a unguwar in wasu suna da su, wasu ba su da shi. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. So wani abun yana ta'allaka ne da rashin haɗin kai. Tunda mu ɓangaren mu na Hausa gaskiya muna da ɗan wannan matsalar haɗin kai. Mu talaka ya yarda shi talaka ne, mai kuɗi shi ma ya yarda shi mai kuɗi ne.
Shi mai kuɗi ne. Da haka shi mai kuɗi zai cire kusan dubu ɗari bakwai ko wani abu A gidansa.
Yawwa, ya yi borehole tasa a gida. Kuma borehole ɗin nan da zai a gidansa ta fi ƙarfin ma gidansa in ka duba. Ya kamata a ce zai iya jona, a ce ya sa wa gida ɗaya, biyu, a ce wanda gida ɗaya za ta ɗau gida zai sa a gidansa shi ɗaya. Borehole ɗin ta isa ma har gida uku su yi amfani da ita. Amma duk ba a samun wannan jituwar da mutum zai yi hakan.
Wato shi sai ya bari iya gidansa, shi ma wannan ya ba da dama ta samun karanci.
Yawwa, sai ya bari. Ya ba da dama Eh. To yanzu misali in kuna da gidaje 20 a layi haka, idan mutum kamar 10 suna da damar iya yin borehole ɗin nan da ake faɗa. To sai a ce wa'annan mutane 10 da suke da damar yin su haɗa, Kowane gida a zama cewa an samu mai tasa wannan an jono mai. Ba sai ai dan ana da gidaje 20 ba sai lallai an yi borehole 20 ba. Borehole guda 10 masu kyau sun isa su samo wa gidaje 20 ruwa da kowa zai amfani da shi ko ma sama da haka.
Ko ma sama da haka ƙila.
Su gaskiya ya kamata a ce kan mu dinga barwa a ce wai komai sai gwamnati ta zo ta yi mana. Mu ma masu kuɗinmu, attajiranmu, ya kamata su dinga sa tausayin al'umma a ransu.
Wato kana ganin kenan wannan guri da yau aka tsinci kai a shi na ƙarancin ruwa, akwai bacci da su ma waɗancan attajirai da masu hannu da shuni suka ɗan kwanta na ganin cewa kawai daga ni sai 'ya'yana, bari in yi a gidana, in ma matsalar ta tashi da yawan dutse ya wuce kaina
Kwarai kuwa, ya faɗa kan kowa ba. Kwarai kuwa, wannan ai ita ce yanzu ma ita ce ma muhimmi, tunda kaga yanzu dai in ka ce ka bawa gwamnati ce zo ta yi ma komai, in ka duba kamar kaga yadda ake faɗa, wannan ƙasar ta yi wajen shekara sama da 50 da samun 'yancin kanta. Amma har yanzu wai a ce wai kamar misali in ce ma bari in baka example na Kano. Yanzu za ka shiga Kano, ka shiga Kano ka ga a yadda ake takama da Kano, amma ka shiga cikin gari ka ga masu kura ko ta ina.
Kura ta ruwa.
Kura ta ruwa. Wani ya bugan ma mota, wani ma ya je ya ji wani ciwo, ka ga ana shiga, which bai kamata a ce yanzu yadda ake har yanzu ana ta'ammali wai da kurar ruwa ba.
A cikin birni kenan?
A cikin birni.
ƙwaryar Birnin
To yawa an ma magana wannan a cikin birni, to cikin ƙauye kuma fa? So kaga da a ce yanzu duk wani yanzu kaga misali 'yan siyasan da in suka zo campaign ɗinsu, sai dai kaga suna cewa za su samu wa mutane ruwan sha, wutar lantarki, menene, amma da an zo kuma gwamnatin ta zo, sai kaga duk labari ya canja.
Dama kusan shine manyan abubuwa da 'yan siyasa kan ambata a karan farko.
Su ne Which a yanzu yanayin da ake Yanayin da ake yanzu, ai an wuce lokacin da za a ce wai kamar ƙasa kamar ƙasar Najeriya a ce wai har yanzu wai ruwa da shi za a dinga yi ma kamfen, wai ka zaɓi mutum saboda ruwa.
Ruwan sha da kuma wuta.
Ai ya kamata a ce yanzu ruwa ya isi talaka ma, bare ma har mai kuɗi ya dinga tunanin wai shi ma wai ruwan ya mai karanci.
Na'am. To masha Allah, bari mu koma wajen dan uwa Dr. Salman mu ji waɗanne irin cututtuka gurɓacewar ruwa da kuma ƙarancinsa yake haifarwa cikin al'umma. Dokta, ka ji yadda dan uwa ya kwararo. A matsayinka na dakta, wani irin wato ainihin cututtuka ne kan iya biyo baya idan aka samu matsala ta gurɓacewar ruwa? Tunda wani lokaci gwamnatoci kan yi ikirarin cewa su fa sun ba da ruwa. To amma kamar yadda kai bayani a ɗazu, za ka iya zuwa ka tarar da cewa ruwan da aka bayar an sako shi ne ba tare da tacewa ba. Za ka samu wani kalarsa ta canza, ko wanke hannu ba za ka iya yi da shi ba, ballantana ka sha. Wani wari yake yi ko wani abu makamancin haka. Idan aka samu akasi ƙananan yara ko a'a manyan ma suka yi amfani da irin wannan ruwa, kasancewar ƙarancin ruwan ya faru, waɗanne irin abubuwa kan iya biyo baya?
To, alhamdulillah. Kamar ɗazun da na koro bayani, lokaci ya ƙara shigowa. Matsalolin da aka buƙata in yi bayani akai shine misali wani irin matsaloli ruwa yake haifarwa, yani in an saki ruwa mara kyau. Na farko za mu duba mu gani shi kansa ruwan. Ruwa ana so ya zama yana da quality, turanci mai zance ne da Hausa, yana da inganci yawa a Hausa.
Inganci.
Na farko kaga akwai cututtuka da ake kiransu water related disease.
Wato cututtuka masu dangantaka da ruwa.
Da ruwa. Sannan kuma akwai waterborne diseases. Misali water related disease kamar a ce irin su diarrhea, irin su Yawa, amai da gudawa abin zan ce to in shi a Hausance.
Wato amai da gudawa.
Sannan kuma akwai irin kamar wasu ƙwayoyin halitta su ma waɗanda idan na faɗe su da yanzu haka mai sauraro zai iya cewa waɗannan menene. So amma dai kawai zan faɗe su a wasu ƙwayoyin halitta na masu cutarwa.
Masu cutarwa.
Yau wanda ido baya ganin su. Sannan su kuma wanda aka ce wata yani su kuma wanda misali kamar na san mutane za su san wannan na faɗi ta kwalara. Yawanci zaka ji ana cewa an samu ɓallar cutar kwalara a waje kaza, a waje kaza. So mafi akasari yayin da aka ce an saki ruwa mara kyau kuma har ya shigo cikin gari, na farko za ta iya yiwa al'umma suna da buƙatar ruwan ne. Ya danganta a wani yanayi mutum ma ruwan kansa ya zo masa. Unguwa ce mai ta kai wajen kwana 3 ba ruwa, sai ruwan nan ya zo. To kuma sai kasance ruwan nan an dan samu ko fashewar pipes a hanya, ko kuma an samu wata matsala can daga matatar ruwan, sai kasance wasu abubuwa sun faru, to sai ruwan sai ya rinka tahowa direct kansa. Saboda me? Za mu duba mu ga akwai abubuwa kamar guda uku da suke kusan din wannan ko kuma suke haifar da wannan. Akwai kansa shi yawan ruwan. Idan damuna ta yi yawa, yakan iya sa magudanar ruwan. Shi sa da nake ta magana akai cewa gwamnati ta rinka duba yawan ainihin al'ummar ta, yani ta faɗaɗa wancan abin da take da shi.
Wato su Madatsun ruwan ma suna da buƙata a faɗaɗa su.
A faɗaɗa su.
Ba wai a bar su a tsuke kamar yadda aka same su ba.
Yawwa.
To sai kasance kaga in wajen da ake samun mamakon ruwan sama, idan ruwa ya kasance ya cika, matatun ruwan sun cika, To kaga kenan wanda ake ƙoƙarin tacewar da shi da wanda ya zo za su haɗu su gwamutse, saboda su kuma ma injinan ba za su yi ƙoƙarin su tace ruwan ba.
Haka.
To wani zubin sai Yawwa, sai ruwan kawai ya rinka tafiya wa mutane haka yana zuwa.
Ya yi musu yawa.
So in Allah bai sa a al'umma sun maybe lokacin, kamar da na faɗa, lokacin da ya zo unguwa ce sun yi shekara ko kuma watanni ba ruwan, sai ya zo, tunda ana iya samun wannan matsalolin. To idan ruwan ya zo zai biyo ta pipe ɗin ko ya fashe, ko kuma kamar yadda na faɗa wurin da suke maybe da fari. Kaga fari kamar a ce in wani ya danganta, idan lokacin rani ne ya zo, to yau ruwan sun da suna ruwan, to yau ruwan na zai ragu. In suna samu da daddare, saboda suna samu da safe da daddare, to zai kasance sai da daddare suke samu. So kaga mutum zai tara kawai ya zuba abansa baya duk kula ya kula me ya zuba ba, yana can yana bacci. To sai kasance yawa sai a samu waɗannan ƙwayoyin cutar sun shiga ciki.
Saboda dare ne.
Kaga kenan idan aka je kuma nan wajen maybe wajen wanke-wanke, wajen yi ma yara wanka, saboda mai duk waɗanda suka fi cuwa al'umma su ne ƙananan yara. Saboda akwai wani hasashe da ita kanta UNICEF, yani hukuma mai kula da ƙananan yara ta duniya, ta tabbatar da cewa a kowane cikin yara, kowane yara abin da yake, yani yara na duniya, ana samun miliyan 90 na yara. Misali a statistics da suka fitar, ana samun mutuwar yara kashi 90 na cikin su din waɗanda suke mutu suna mutuwa ne daga waɗannan ƙwayoyin cutar na rashin tsaftataccen ruwa. Misali kaga malaria kanta. Malaria nan da ake ta magana a kai, gwamnati tana ta kashe kuɗi a je a siyo magani, a je ƙasar waje a yi wani Yawwa.
Rigakafi da waye da sauransu.
To inda a ce za a tsaftace shi kansa ruwan, shi kansa sauran da yake kwana a cikin ruwan ba zai samu wannan mafakar ba. Saboda kaga abin da yawanci yake kawo mutuwar yara yanzu, zaka ji an ce da yaro ya ji yaro sai zazzaɓin malaria ne ya kama shi, hatta ga manyan ma yanzu abin da yake faruwa. So duk wannan yana da ta'aliki ne da ainihin rashin tsaftace da kuma hanyar da ya bai kamata a ce an tsaftace ruwan, saboda za ta iya ruwan magudanar ruwan kansu ma sai su zama makwanci ne na ƙwayoyin cuta da sauro da wasu abubuwa da marasa wannan.
To masha Allah, dakta, bari mu kuma wajen Dr. Sadiq. Dr. Sadiq, mun kuma dawo dai kanka. Ka ji yadda Dr. Salman ya kwararo mana. To idan muka kalli irin wannan al'amura na ƙarancin ruwa da ake fama da shi, kuma da irin yadda in an sako shi yake samun matsaloli, ko wani lokaci pipe ya fashe da dai sauransu kamar yadda dakta ya yi bayani. Kana ganin idan gwamnatoci suka ce za su yi misali irin reservoir na ajiye ruwa cikin unguwanni, ba zai iya kawo wani tallafi wajen wato ainihin daƙile wannan matsala ba, ko kuma wato ainihin taimakawa wajen bayar da ruwa ingantacce, wanda mai yiwuwa tunda gwamnati tana da iko da za ta iya sa motoci su ɗebo su kawo wannan ruwan? Duk dai yana daga cikin abubuwa ƙila wanda za su iya ba da taimako. Kana ganin in aka ce za a bi wannan hanya, akwai wata mafita da za a iya samu?
Eh, akwai mafita sosai. Wannan ita ce ma nake ga inda a ce za a yi hakan, mafitar da za a samu ma sai ta fi kowace mafita. Amma matsalar shi ne, ka san yanzu gwamnati, misali gwamnatin Najeriya, ba ta da tabbas. Duk abin da aka ce za a yi, ko an fara, kafin a je ko ina sai a daina. To shine matsala. Amma in ba haka ba, in aka tanadar su reservoirs, a samu tankers da za su dinga kai ruwan, a reserving ruwan, in ma menene, duk inda a ce gwamnati za ta yi implement wannan abun, duk zai zo da sauƙi. Amma matsalar ba za a yi ba ne, kuma rashin yin ya danganta. Misali yanzu inda a ce gidan gwamnati ne ba ruwa, da labarin zai sha bamban.
Wato dandanan za a
A wannan ai saboda shi kamar da yadda na gaya ma ne, ai abin da ya daga ƙarshe in ya tashi kan talakan yake koma.
Can na can ƙasa ƙasa.
Can na can ƙasa. Amma ai abubuwan wannan hanyoyin da za a bi a magance wannan matsaltsalin ƙarancin ruwan suna nan, akwai su. Maganar da za a yi kawai shine kuɗi.
To ɓangaren ƙauyuka kuma za ka ga cewa akwai madatsu na ruwa waɗanda har yanzu suke nan. To amma dai sun bi ta wasu gurare ne, wasu gurare kuma ko oho, waɗanda mai yiwuwa in muka duba za mu ga wasu gwamnatoci ne a can baya suka yi shekaru aru-aru da suka gabata, wanda kuma a yanzu kamar yadda dakta ya yi magana, al'umma suna hayayyafa ne a kullum, musamman a ƙasa irin ta Najeriya da za ka samu gida ɗaya akwai mata huɗu, akwai yara 40 ko sama da haka. To yau an wayi gari waɗannan madatsu ruwan wasu ba sa aiki, wasu kuma suna aikin amma ba a kulawa da su da tsabtace shi da dai sauransu. Kana ganin shi ma idan aka gwamnati ta kalle shi, akwai wani irin hoɓɓasa da za ta yi a kansa wajen kula da shi da kuma amfani da shi wajen wadata al'ummar da ruwa?
Eh, to a kullum dai ka san matsalar da muke samu, Kullum an ce gwamnati za ta yi abu, misali yanzu kaga yanayin sauyin canjin gwamnatin da ake samu, kaga tana haifar da irin matsalolin nan kala-kala. Kaga kamata ya a ce misali in wannan gwamnan ya zo ya fara amfani da wannan dam ɗin saboda hanyar da za a samu a samar wa mutane ruwa, maybe Allah bai yi ya ƙarasa yana kai ba. To in wani gwamnan ya zo, a ƙa'ida in dai al'umma zai duba, sai ya ci gaba daga inda wancan ya ɗauka, tunda abu ruwa abu ne mai mahimmanci a rayuwar mutum. Amma shi in ya zo sai ya ga ai wancan gwamnan shi ya yi, saboda haka ni ma akwai abin da ni ma na zan je in yi daban. So kaga ka zo kai wannan ya fara, maybe ya kai 50% ɗin aikin, kai in ka zo 50% za ka ɗora. To sai ka zo sai ka ce kai ba za ka yi ɗora daga inda wancan ya tsaya ba, sai ka ce kai ma ai ga wani dam can a can, za ka je ka fara naka daga zero level. To ka je ka fara daga zero level, kai ma ka zo ka kai 50.
Kai ma ka tafi.
Kai ma ka tafi. Shi ma wani ya zo ya ji nasa. So kaga duk ba abu ne wannan.
Sai mu dawo in yi so mu dora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu yake tafiya a wannan rana, a inda muke tattauna akan matsalar ƙarancin ruwan sha a tarayyar Najeriya, musamman arewacin ƙasar wanda shi ya fi fama da wannan matsala. Za mu je hutu na wato ainihin rabin lokaci, kana kuma mu dawo mu ji hanyoyin da ya kamata a bi tun daga kan hukumomi, al'umma da kuma wato ainihin masu hannu da shuni domin magance wannan matsala ta ƙarancin ruwa. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Jama'a barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Da wanda suka same mu a daidai wannan lokaci da yau shirin namu yana tattaunawa ne akan matsalar ƙarancin ruwan sha a tarayyar Najeriya, musamman arewacin ƙasar wanda yake fama da wannan matsala a yanzu haka. Kana kuma za ku iya shigowa cikin wannan shiri daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya ko kuma bayar da taku gudunmuwar akan lambobin wayan mu kamar haka: 00248 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa, ka ji yadda muka faro bayani, yanzu kuma za mu tafi wato ainihin kai tsaye domin jin inda matsalar take, ko kuma mu ce mun ji inda matsalar take, yanzu za mu tafi kai tsaye domin jin yadda za a magance ta. Zan so Dr. Salban ka faro mana daga kan uwa uba, wato ɓangaren gwamnatoci, domin al'ummomi sun zaɓe su ne domin su yi musu aiki. Ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka da ya kamata a yi wa al'umma yana daga ciki ba su wadataccen ruwan sha da kuma inganta shi, wanda ƙila idan muka koma baya a lokacin da suke nema wato al'umma ta zaɓe su ta ɗora su akan matsayin da suke kai, waɗannan su ne manyan abubuwan da suka yi mutane roman kunne da shi, har ta kai ga sun ba su ƙuri'unsu, sun samu nasarorin hayewa kan kujerun da suke kai. Wani irin mataki kake ganin ya kamata gwamnatoci su ɗauka wajen magance matsaloli na ƙarancin ruwan sha da kuma inganta shi?
To, alhamdulillah. Matakin da nake tunanin shine gwamnati za ta ɗauka shine tsakanin ita kanta hukuma ne da jama'a. Wato ita gwamnati tana da matsayin da za ta ɗauka, misali shine wajen wadata yani su kansu guraben tace ruwan da ake da su. Na farko shine idan ya kasance a ce a cikin jiha guda ɗaya ana da matatan ruwa kamar guda biyar, to waɗannan matatar sai ya kasance za a ga a ce ainihin kansa shi cikin gari yana buƙatar waɗannan matatun guda biyar ma kansa su bashi iya cikin ƙwaryar garin wannan ɗin kenan.
Banda ƙauye.
Banda ƙauyuka waɗanda su ba ma a maganar su. So kaga kenan tunda kamar yadda ɗan wani zai faɗa, ciki bata wadata ba a fita waje, kaga nan ma wannan ne. So a nan a mahanga shine gwamnati ya kamata a ce an yi wani hoɓɓasa, a yi bincike, tunda yanzu an ci gaba, ilimi ya wadaci ko ina, akwai masana da yawa a cikin ƙasa waɗanda za a bincike su, su ba da yani masaniya cewa ga hanyoyin da ya kamata a bi. Wajen da ake da su, in ma canza za a yi a canza, wajen da babu su a yi creating ɗinsu ko kuma a ƙirƙiro da su a yi sababbi. Misali kaga kamar a ce yanzu akwai wasu jihohi da na sani, kuma ina gani kamar jihar Gombe akwai wani gari da ake kira Daɗin Kowa, ina tunanin gwamna Ibrahim Dankwambo ya musu, wanda da wajen ba su da wannan isasshen ruwa a wannan wurin, suna fama da wannan. Haka su ma in ka zo jihar Kaduna, tunda muna magana da kan jihohin arewa, jihar Kaduna akwai shi ma wani hoɓɓasa da gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i a jihar Kaduna na samo wa kanta Zaria, saboda Zaria sun ɗau lokaci mai tsayi ba su da ruwa. Kaga gari ne mai tsawon tarihi amma ba su da ruwa ƙwarai cikin birnin. Sannan idan ka dawo, ina tunanin birnin garin Kano shi ma gwamnonin da suke gabata haka dai wasu sun yi ayyuka, to amma saboda duba da yawan al'umma a wurin, ina tunanin suna da matatun ruwa dai da yawa. To amma har a yanzu din akwai wanda shi ma kansa wanda gwamna da ya sauka Malam Ibrahim Shekarau ya yi wani sabo a nan Tamburawa. Haka gwamnan da ya zo ya karɓe shi, duk su gwamnonin Kano duk wanda ya zo ya karɓa ina tunanin maybe an musu wannan. Haka kuma idan ka tafi ɓangaren irin su Adamawa, su ma ina tunanin akwai shi ma gwamna mai na yanzu, ɓangaren gwamna Bindo, shi ma yana ƙoƙari daga nan ɓangaren sa, banda duk da tashi hankalin da ake ciki. So kaga in gwamnati tana irin waɗannan dan wadata wuraren da wannan, to kaga zai taimaka har a samu a wannan. Kamar nan gwamnatin tarayya ita ma ina tunanin akwai Mambila da ake magana yanzu, kaga shi ma nan matatar ruwa ce katuwa za a yi wanda kuma zai taimaka wa samu hasken wutar lantarki, saboda kaga waje ne da yake da, kamar yadda ɗazun da na faɗa, dama arewa ta kasa gida uku: gabas, tsakiya da kuma yammaci. So kaga su can idan an yi da ɓangaren can, duk abin da ya shafi nan za su samu wannan yani sauƙi na rayuwa.
Na'am, kenan kana ganin a haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfe tsakanin gwamnatin tarayya da ta jihohi, abubuwan za su fi tafiya.
Yawwa, so kaga idan aka yi haka, in ka duba kamar ɓangaren kudancin Najeriya, suna da ruwan, amma kuma mai yanayin ƙasar su ta wurin ba zai sa su samu ya za a yi su sarrafa ruwan ba. Mu kuma ruwan ne ma karansa ake karanci ma, balle ma a ce wai akwai shi. Su can akwai, amma kuma yanayin muhallin wurin ne ya gurɓatacce ne. Kamar kaga tunda wasu jihohin ana ɗiban mai zai lalata wurin, kamar ma a ce an yi aiki an zo an yi mai kyau, bata lokaci ne. Amma mu tunda Allah ya taimaka ƙasar mu mai kyau ce, yani yawanci ƙarancin ruwan da yake sa ba a samu a wannan abubuwan. To akwai waɗanda ake yin su kamar na kware-kware, artificial, misali dam ɗin nan da ake yi irin duk ƙauyuka da kuma cikin birni dai duk za a iya yi. Saboda in aka yi a ƙauye misali, kaga kamar a Kano misali a ce akwai Wudil da na sani, Wudil yana ɗan bawa nan ɗan gabashin Kano haka Ruwa can ka ɗauka daga can baya can Challawa, shi ma na bawa yammacin Kano haka. Sannan idan ka tafi arewacin Kano, su ma can Ɗanbatta a kuma madatar ruwa tana nan. So kaga waɗannan sun daɗe, kamata ya a ce an yi sababbi waɗanda in ma linka su za a yi wajen kashi uku ma ya kamata a yi, saboda yawan al'umman ya isa yi haka.
Na'am, to kafin mu dawo kanka, bari mu koma wajen Dr. Sadiq. Dr. Sadiq, a kaji yadda ɗan uwa ya kwararo da bayaninsa. Za mu so kaɗan yi mana ƙarin bayani akan nasa, musamman in muka kalli ɓangaren karkara, mutanen da ke rayuwa a karkara da ƙauyuka. Za ka ga cewa akwai madatsu waɗanda suka yayyanka ta cikin wasu daga cikin karkara da ake da su. To amma fa wasu har yanzu ba labari, kamar yadda ka kawo wato ainihin misali a ɗazu. Wasu garurukan idan ka shiga, ruwan da suke sha da wuya kai ka iya wanka ko da shi.
Wanka da shi.
Mai yiwuwa suna shan ruwan ne ma tare da dabbobinsu, kuma ruwa ne kila mara tafiya, ba kamar irin na madatsu wanda yake tafiya ba, ake koro shi daga babban dam. Ya kake ganin gwamnati ya kamata ta yi wajen wadata waɗancan waɗanda su bai je musu ba da wato ainihin wannan ruwa na sha?
To ni dai abin da nake gani, abin da gwamnati ya kamata ta yi shine, ka san a kullum mutum zai yi abu sai fara ɗauka abin da ya fi muhimmanci tukunna ya sauko. So yanzu da a ce gwamnati za ta gane ta ɗauki abin da ya fi muhimmanci, tunda dai duk wani aiki da za a yi da gwamna ko gwamnati za ta yi a gari ba zai wuce a ce ta fara samowa ɗan adam ruwan da zai sha ba. Shi talaka fa da kake gani, wannan ruwan da yake mai wahalar samu ba ƙaramin matsala yake kamo wa rayuwarsa ba.
Wani tasgaro ne mai girma.
Wani tasgaro ne sosai. Iya ruwan sha, in ka ba talaka ruwan da zai amfani da shi, ba sai ya fita ya sha ba. Saboda in ka duba za ka ga talaka ma ya fi buƙatar ruwa. Saboda misali, duk wani aikin ƙarfi da aka ga mutum ya fita ya je ya yi gumi, ya ƙarar da ruwa, ya ƙonar da ruwan da yake jikinsa, yana buƙatar ya sha wani. Ya je ya yi wannan, ya yi aiki, jikinsa ya yi datti, sai ya yi wanka. Kaga in ya yi wanka kafin ya fita, in ya je ya yi aikin ƙarfi ya dawo, sai ya ƙara wani wankan. Kaga ruwan da zai amfana da shi ma ya ƙaru. So ka gane, inda gwamnati za ta sa ruwa a cikin abu nan wanda ya fi komai mahimmanci a abin da za ta gudanar a gwamnatin, da ina gani a lokaci kaɗan za a iya wannan warware wannan matsalolin da ake fama da ita na ƙarancin ruwa.
Musamman an kai duba da su waɗancan mazauna karkara da wato ainihin ƙauyuka, ba iya jikinsu kawai ko buƙatar kansu ce take suke da shi a ɓangaren ruwa ba. Akwai noman rani da suke yi da sauransu da waɗansu abubuwa da suka danganci haka.
Kwarai kuwa, kaga duk wani mutumin ƙauye da aka zaka ga ya danga ya wannan yana noma, kuma noman nan tana buƙatar ruwa.
Haka. To masha Allah, za mu so mu ji idan muka ɗauki wato ainihin ɓangaren gwamnati, su kuma ɓangaren masu hannu da shuni, akwai wata rawa da za su iya takawa wajen daƙile matsalar ƙarancin ruwan sha a cikin al'umma?
Eh, akwai. Wajen shawo kan matsalar ruwa a cikin al'umma, abu dai shine, tunda dai har akwai hanyar da in ka ba da kuɗi za ka samu, to in dai akwai kuɗin a bayar a samu ɗin. Misali yanzu mai kuɗi in yana da dama, misali sai ya ce, kamar misali sai ya ɗauki ya je unguwa haka inda ya ga ana buƙatar ruwan, sai ya je ya gina musu borehole, kamar dai irin ba wai sai kowa ba, ko a ce ya rage, mu ce a ce mutane kamar 100 suna zama unguwar, a ce mutane 30 sun samu. So inda za a dinga irin haka, kaga ana rage demand ɗin kenan. Kaga tunda ana samarwa ana rage masu buƙata. To inda za a dinga taking wannan steps ɗin ba a hankali, ba wai sai an ce wai gwamnati ce za ta yi lalle lalle ba. Kuma a cikin masu hannu da shuni inda kake faɗa, wasu in ba su iya yi da kuɗinsu ba, wasu ana jin maganarsu, wasu za su iya tankwara su sa gwamnatin ta yi.
Na'am. Wato dai su ma akwai rawar da za su iya takawa.
Akwai ruwa sosai ai.
Kila kuma daga wannan sanadiyar ya zama sanadiyar samun wani lada wanda zai zama sadakatu jariya da za ka iya
Sadakatar jari har mutum ya mutu. Saboda kaga irin waɗannan ladan da ake raina, wani zai iya, especially ruwa, in ka samo wa da mutum ruwan da zai dinga amfani da shi yau da kullum, wannan babba karamar sadakatar jariya ba ce wanda ko ka mutu wannan ladan zai dinga zuwan ma mutum.
To masha
Ruwan da zaka sha, ruwan da zaka yi alwala, kai sallah.
Da ruwan da za ka yi wanka, da ruwan da za ka dafa abinci ka ci. Kaga duk wanda za ka samu wa wannan, ai ka yi ko baka ɗauki kuɗi ka bashi ba, ka bashi ruwa, ai ka ga mai wani abun a rayuwarsa.
An yi masa maka da an yi masa haji da umara.
Ƙwarai kuwa.
To masha Allah, bari mu koma wajen Dr. Salman. Dr. Salman, kaji yadda ɗan uwa ya kwararo. A idan muka kuma koma dai muka kalli ɓangaren ita gwamnati, tunda an ce babba juji ko duk abin da aka ɗebo kansa ake jefawa. Me kake ganin ya kamata ta yi wajen wato ainihin kula da injina waɗanda ake amfani da su domin turo ruwan nan ga al'umma? Kasancewar wani lokacin zaka ga wasu wato ainihin unguwannin ko guraren sun shafe wata ɗaya, wata 2, sati 2 da dai sauransu ba tare da sun samu wannan ruwa ba. Ƙila kuma in ya zo, ya zo a gurɓace ba tare da tacewa ba. Wani irin mataki ya kamata gwamnatoci su ɗauka?
To alhamdulillah dai, kamar yadda na sha faɗa dai kuma nake ta maimaita a kai shine, gwamnati tana da hanyar da za ta taimaka. Ya Allah, injinan da aka sako, maybe an so wasu sababbi ne, ya kasance tsofaffin da ake so za a canza, sai kaga su waɗannan tsofaffin sun fi sababbin da aka siyo muhimmanci ko kuma sun fi su inganci. Su kansu wajen kwangilar siyo su, in ba a sa san rai ba, za ga an siyo injina ne, amma ga shi an siyo a baki, amma kuma waɗanda ake da su ɗin tsofaffin wanda ake ƙoƙarin canza, wanda aka siyo su tun tale-tale, sai ga sun fi waɗannan sababbin. Da Allah an yi Ba a siyo masu inganci ba, saboda kaga me, ba a sa waɗanda masu jin tsoron Allah ba da kuma waɗanda cewa sun san abin da in sun yi shi al'umma su za su taimaka ma.
Saboda ba a siyo masu inganci.
Kaga na ɗaya kenan, mataki shi kansa wajen tantance waɗanda za su yi wannan aikin. Sannan na biyu kuma sa ido, aikin gwamnati ne da kuma su kansu al'umma, hukumar. Shi sa nake cewa hukuncin hukuma da jama'a. Su mutane sa ido su gani ya abun nan da ake yi ko ba a yi, su je su kai report ga inda ya kamata cewa wannan abin da aka sa ko kuma dan kwangila da aka sa, abin da kuma mai inganci ba ne. Idan muka sa ido aka yi mai kyau, amfanin mu ne. In kuma aka mara kyau, amfanin mu ne. Daga mu 'ya'yan mu har jikokin mu zai amfane mu. So ita kuma gwamnati idan an kawo mata, a cire san rai ko kuma a'a, a cire wani abu da ya ɓangaren na siyasa ko wani abu, a sa al'umma a gaba, su zo a taimaka ma. Dan komai daren daɗewa mutum ya gama mulkin sa, dole zai dawo cikin al'ummarsa. Kuma kaga babu yadda za a ce kai baka amfana wa al'umma ka abin kirki ba kuma ka ce za ka dawo cikin su, dole ma zaman cikin sai maka wahala.
Gaskiya ne.
So saboda haka kaga ya kamata a ce gwamnatocin mu suna duba su ga me ya kamata a yi. In an zo an zai aiki, an tabbatar da aikin nan ana bibiyar sa, an yi shi yadda ya kamata, kuɗaɗen da aka kashe an yi shi, ba kawai a fitar da kuɗi ba a wawure a rasa ya aka yi. Saboda haka abin da ke ta faruwa a gwamnatocin bai da suka gabata kenan. So amma alhamdulillah yanzu saboda wayewa ta ilimi, alhamdulillah an dan samu ci gaba. Mutane su ma ilimi ya wadata a kansu, suna wayewa. In sun yi ana aiki suna zuwa su duba, ba wai sai ka je ka ce ni dan waje kaza ba ne na ana zo duba da ido kana iya gani zaka yi an ci gaba.
Da ido ma zaka iya.
Yawwa, ka lallaba ka je ka yi report.
Tunda dai abun amfanin ka ne da kai da 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa da sauransu.
Yawwa, so babban matsala in dai aka ce an sa muku wannan mara kyau inji ko kuma yan kwangila sun yi aiki mara kyau ko aka cuta. So ita gwamnati za ta rubuta ne ta yi.
Haka. To masha Allah, Dr. Salman, muna godiya sosai.
Masha Allah.
A Dr. Sadiq, ai sallama da masu kallo da sauraro saboda lokaci yana ɗaga mana hannu.
To alhamdulillah, wannan maganganun Wannan maganganun da muka yi, alhamdulillah, Allah ba da ikon amfani da su.
Cikin 'yan sakan 2 zuwa 3.
Sannan Allah ka mana ƙarshen wannan ƙarancin ruwan da muke fama da shi a arewacin Najeriya. Assalamu assalam.
To Dr. Salman.
A to ni kira da zan yi daga ƙarshe shine ina kira ga gwamnati da su ji tsoron Allah, su tsaya su wadatar da al'ummar mu. Kaga ko wannan ɗazu da muka da mace macen yaran da ake samu ta malaria nan, yawanci da kuɗin da ake kashe na maganin da ya kamata a ce an tsaya an wadatar da mutane ruwa mai kyau. Saboda haka muna kira ga gwamnati a taimaka al'umma a wadatar musu da abin da suke buƙata na rayuwar su yau da kullum.
To masha Allah, Muna godiya sosai tare da fatan Allah ya mai da ku gida lafiya ya kuma saka da alkhairi.
Wassalamu alaikum. Allahumma amin.
Jama'a masu kallon mu, kun ji yadda shirin namu ya zo ƙarshe. Bayan da muka yi haka, zamu naɗe tabar masa a daidai wannan lokaci. Yau da shirin namu ya tattauna ne akan matsalolin ƙarancin ruwan sha a wato ainihin faɗin tarayyar Najeriya, musamman arewacin ƙasar. Kun ji inda matsalolin suke samo asali da kuma irin illoli da suke haifarwa, gami da wato ainihin a ƙarshe yadda za a bi a magance waɗannan matsaloli tare da baƙinmu na musamman. Muna fata wannan saƙo ya je ga inda aka wato ainihin aika shi, da fatan zai amfanar da al'umma kuma ya zama sanadiyar wato ainihin kawo ƙarshen wannan matsala ta ƙarancin ruwan sha. A madadin baƙin namu Dr. Sadiq Maiyafe, sai kuma wato ainihin a Dr. Salman Gambo, waɗanda suka ba mu lokacinsu, muna muku fatan alkhairi tare da godiya a gare ku. Ku tara a gobe domin jin wato ainihin hoɓɓasan da gwamnatin tarayyar Najeriya take don farfaɗo da masana'antu da kuma ma'aikatan auduga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam, sai gobe in Allah ya kai mu.